Ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT. Masu saurare, da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin za ku ji cewa ayarin 'yan sanda a Koriya ta Kudu ya dakatar da yunƙurin kama shugaban ƙasar da aka tsige Yoon Suk Yeol bayan ya fuskanci turjiya. Ƙwararru a fannin ilimi sun nuna matuƙar damuwa kan wani rahoto da ke nuna ana samun ƙaruwar ƙarancin malamai a makarantun firamare da sakandare a ƙasashe masu tasowa.
Wannan rahoto da yake nuna ƙarancin malamai a duniya 'yar manuniya ce da take nuna matsaloli da ke tattare da ilimi, musamman a cikin waɗannan ƙasashe namu na Afirka da kuma ƙasashe da suke tasowa a duniya.
A Najeriya, ɗaya daga cikin jigajigan jam'iyyar adawa ta NNPP, Injiniya Buba Galadima, ya ce da 'yan ƙasar na tuna baya da al'umma ba su tsinci kansu a ƙangin da aka waye gari ba.
'Yan Najeriya suna ban haushi, wato haushin da suke ban shi yasa ina magana sai kaga kamar raina ya ɓaci ya ɓaci. Ai wato ba ma tuna baya ne. In an yi magana yanzu sai a ce a ai Kwankwasa jam'iyyarsa karama ne.
Za kuma mu ji abubuwan da ke ƙunshi a sabon kasafin kuɗin ƙasa na Nijar na shekarar 2025 da gwamnatin sojin ƙasar ta gabatar. Sunana Umaima Sani Abdulmumin, kuma zan soma shirin ne da cikakkun labaran duniya. Tawagar 'yan sanda a Koriya ta Kudu ta dakatar da shirin kama shugaban ƙasar da aka tsige Yoon Suk Yeol. Ayarin masu bincike da 'yan sanda sun ƙoƙarin shiga fadar gwamnati domin kamo shugaban. Sai dai sun fuskanci turjiya daga jami'an tsaro da ke kare fadar. Sun ce zai wahala su iya kama shugaban saboda gumurzun da suka yi da sojoji. Wakilar BBC ta ce masu zanga-zanga kuma sun kewaye fadar gwamnati tun bayan fitar da sammacin kama shi, sannan an tura dubban 'yan sanda fadar gwamnatin. Tun a watan da ya gabata ake neman Mr. Yoon domin amsa tambayoyi kan yunkurin da ya na sanya dokar soji a ƙasar. Rayuwa ta koma yadda aka saba a birnin New Orleans na Amurka, wanda ya karɓi bakoncin babban wato wasan ƙwallon ƙafa na ƙasar, bayan ƙazamin harin ta'addanci da ya razana mutane a ranar da aka shiga sabuwar shekara. An tsaurara tsaro sosai a wasan da dubban magoya baya suka halarta. Hukumar bincike ta FBI ta ce maharin, wanda tsohon sojan Amurka ne mai shekara wato 42, ya kutsa cikin mutane da motarsa ne shi kadai.
Shamsuddin Jabbar was an army veteran.
Wakilin BBC ya ce maharin Shamsuddin Jabbar tsohon soja ne da ya karɓi kyaututtukan yabo saboda yaƙi da ta'addanci, sai dai kuma ana ganin 'yan ƙungiyar IS ne suka ja hankalinsa. Mutane 14 ne suka rasa rayukansu, sannan da dama sun jikkata. Gwamnatin Venezuela ta sanar da cewa za ta ba da takwicin dala 100,000 ga duk wanda ya kwarmata bayanan kama jagoran 'yan adawar ƙasar da ya gudun hijira Edmundo Gonzalez bayan shan kaye a zaɓen shugaban kasa. Mr. Gonzalez ya tsere daga ƙasar a watan Satumban bara, kuma ya samu mafaka a Sifaniya bayan mahukuntan ƙasar sun ba da umarnin a kama shi. Ya alkawarta komawa Caracas kafin a rantsar da shugaba Nicolas Maduro a ranar Juma'a ta gaba, inda ya zargi gwamnatin da magudin zaɓe. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Kamfanin Apple ya amince biya tarar dala miliyan 95 a ƙarar da aka shigar da shi kotun Amurka kan zargin manhajarsa na Siri da sauraron tattaunawar sirrin mutane. Masu bincike da wayoyin, ko in ce masu amfani da wayoyin Apple da kwamfutarsu ta hannu iPad da sauran kwamfutoci, na zargin Siri da naɗar muryarsu a wasu lokutan ko da ba su kunna shi ba. Sannan kuma suna zargin Apple da sace bayanan sirrinsu ana baiwa wasu kamfanoni. Sai dai kamfanin Apple ya ce bai aikata wani laifi ba. Za dai a raba kuɗin ne tsakanin waɗanda suka shigar da ƙara. Prime Minister Slovakia Robert Fico ya ce ya buƙaci majalisa ta rage goyon baya da ƙasarsa ke baiwa 'yan gudun hijiran Ukraine. Wannan ya biyo bayan matakin gwamnatin Ukraine na hana tura gas ɗin Rasha mai rahusa zuwa ƙasashe irin su Slovakia da Hungary da Australia. Slovakia ta kuma yi barazanar daina baiwa Ukraine lantarki.
Robert Fico retaliates for what he described
Wakilin BBC ya ce Mr. Fico dai ya ce matakan da shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ke ɗauka na neman zame musu zagon ƙasa. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To kamar yadda aka ji cikin labaran duniyar, wani ayarin 'yan sanda da masu bincike da ke ƙoƙarin kama shugaban ƙasar Koriya ta Kudu da aka tsige Yoon Suk Yeol Ya dakatar da yunkurin kama tsohon shugaban bayan ya fuskanci fito na fito daga masu tsaron shugaban. Tun da farko ayarin ya kutsa gidan shugaban ƙasa a Seoul bayan ya fuskanci turjiya da wasu sojoji masu gadin gidan. Ga dai rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana.
Bayan da ayarin 'yan sanda na masu bincike ya kasa cika hannu da Mr. Yoon sakamakon tirjiya da masu tsaronsa da kuma sojoji suka yi, a yanzu dai ayarin ya janye bayan da ya gamu da tirjiyar tsawon sa'o'i. A yanzu jami'an sun ce za su koma su yi shawara kan matakin da za su ɗauka na gaba. Wata kotu ce dai ta bayar da sammacin kama Mr. Yoon a farkon makon nan bayan da ya ki bayyana a gaban jami'an da ke bincike a kansa kan wuce gona da iri da yi wajen neman tawaye da neman sanya dokar soja a ƙasar ta Koriya ta Kudu a watan da ya gabata. Lauyoyin Mr. Yoon da sun ce sammacin ya saba doka kuma suka ce za su kalubalance shi. A ranar 14 ga watan Disamban da ya wuce ne aka dakatar da shi daga mulki bayan da 'yan majalisar dokokin ƙasar suka kada ƙuri'a tsige shi, to amma a bisa doka tsigewar za ta tabbata ne idan kotun tsarin mulki ta tabbatar da hukuncin. Tun da farko jam'iyyar hamayya ta ƙasar ta Koriya ta Kudu wadda ke da rinjaye a majalisar dokokin ƙasar ta gargaɗi jami'an tsaron fadar shugaban ƙasar da su ba da haɗin kai wajen kama shi. A lokacin dambarwa an girke dubban 'yan sanda a yankin da gidan shugaban yake yayin da 'yan jarida suka yi wa wajen tsinke, su ma magoya bayansa suka kasa suka tsare tare da jinjina da kuma koda gwanin nasu. Duk da cewa an dakatar da shugaba Yun tare da raba shi da iko, to amma har yanzu jami'an tsaron fada shugaban kasa ne da kuma sojoji ke kare shi, sojojin da su ne ke da alhakin kare babban birnin ƙasar Seoul, haɗi da gidan shugaban ƙasar. Sai dai a ranar 6 ga watan Janairun nan ne wa'adin sammacin zai ƙare, a don haka ba a san matakin da za a ɗauka ba nan gaba.
Rahoton Muhammad Annur Muhammad kenan. To rahoton da wata cibiya mai fafutukar samar da ilimi a duniya da ke samun tallafin Bankin Duniya ta fitar ya ce akwai ƙarancin malaman makarantun firamare da sakandare har miliyan 44 a ƙasashen duniya da dama, musamman masu tasowa. Binciken ya ce wannan babban ƙalubale ne ga cimma muradun ci gaba a fannin ilimi a duniya. Haka kuma rahoton ya ce fasahar zamani da ta hada da kirkirarriyar basira ta AI na barazana wajen rasa guraben aikin malamai da dama nan da shekaru 5 masu zuwa. Ga rahoton Zubair Ahmad.
Rahoton ya kuma bayyana cewa akwai barazanar rasa guraben aiki har biliyan 2 a duniya, musamman na malaman makaranta, nan da shekarar 2030 sakamakon karuwar cigaban kimiyya tun ma ba wanzuwar fasahar kirkirar basira da aka fi sani da AI ba, wadda ke cigaba da mai gurbin kwarewar ma'aikata da kashi 44 cikin 100. Rahoton hukumar ya ce hakan babbar barazana ce a fannin ilimi da ya kumshi horar da malamai samun kwarewar da za su yi amfani da ita wajen koyar da yara. Dr. Binta Hussaini Umar ta sashen koyar da harsunan Najeriya a kwalejin ilimi ta Jigawa da ke Gumel, kwararriya ce a fannin na ilimi. Ta bayyana cewa ƙarancin malamai a makarantu babban gibi ne ga ci gaban kowace ƙasa a duniya, wanda ya dace a ɗauki matakan gaggawa domin tabbatar da ƙasashe musamman na Afirka masu tasowa ba su fuskanci wannan koma baya ba.
Ko shakka babu, wannan rahoto da yake nuna ƙarancin malamai a duniya da yawansu ya kai miliyan 44 'yar manuniya ce da take nuna matsaloli da ke tattare da ilimi musamman a cikin waɗannan ƙasashe namu na Afirka da kuma ƙasashe da suke tasowa a duniya. Babban dalilin hakan saboda shi malami shine direba, shine yake kan gaba, shine yake jagoranci wurin tabbatar da samuwar ingantaccen ilimi a kowane lokaci, a kowane yanayi. Shi malami za a iya bashi kowane irin yaro mai kowace irin ɗabi'a ya gyara masa zama, ya sauya masa tunani. To idan aka samu ƙarancin malamai, to lallai an samu babban gibi a harkar ilimi da kuma gabaki ɗayan harkar cigaban ƙasa. Idan aka samu haɗuwar hukuma a matsayinta wadda ita ce take sauya abubuwa da tsare-tsare da su kansu malaman, za a tabbatar da cewa an samu mafita ta waɗannan hanyoyi.
Rahoton hukumar ta haɗin gwiwa kan samar da ilimi a duniya da ke ƙarƙashin Bankin Duniya ya ce 'yan shekarun nan an lura da yadda ƙoƙarin ɗalibai a makarantu ke ci gaba da dusashewa a duniya, inda ɗalibai da dama ne ba su iya rubutu da karatu. Kuma wani bincike da aka gudanar a shekarar 2018 ya nuna ɗalibai 'yan shekaru 10 ba su iya karanta jimla mafi sauƙi. Dr. Binta Hussaini Umar ta ce sai an yi da gaske a ɓangaren gwamnatoci da ma malamai kansu muddin ana son a samu mafita.
Hukuma ita ce uwa maba da mama wurin sauyawa malami rayuwa da dawo masa da hayyacinsa da sanya masa karsashi, kuma ba zai samu kyakkyawan kuzari ba sai idan har hukuma ta kalli buƙatunsa na yau da kullum, ya ji cewa shi ma mutum ne mai daraja, mai martaba, mai ƙima kamar kowa. Sai hukuma ta yarda da cewa bari malami a samar masa da ingantattu kuma sababbin dabaru na yadda zai tafi da ɗalibansa cikin sauƙi. Idan hukuma ta fifita kasafin abin da take bayarwa ga ilimi, to tabbas malamai za su iya yin kafaɗa da kafaɗa da ƙirƙirarriyar basira ta AI.
Kazalika wannan rahoton dai na zama tuntuɓe gushin gaba ga makomar ilimi a ƙasashen Najeriya da Nijar da Ghana da sauran ƙasashen duniya masu tasowa, wanda kuma ke haska hukumomi da malamai irin ƙalubalen da ke fuskantar ɓangaren ilimi a duniya mai alaƙa da ƙirƙirar basira ta AI. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To a nan kuma wata gamayya ta ƙungiyoyin matasa masu rajin kawo ci gaba a Najeriya ta bayyana damuwa kan yadda ake samun wasu malaman addini da suke zargin na taka rawa a tsamin dangantaka tsakanin Najeriya da Nijar.
Aka bar malamai suna hawan mumbari suna yin kalamai na ɓatanci, na cin zarafi, na nuna rashin kyautatawa a dukkanin ɓangarorin daga Jamhuriyar Nijar ɗin da nan Najeriya. Mafi yawan malamanmu sun zama kamar 'yan TikTok, 'yan Facebook waɗanda suke amfani da hanyoyin social media suna yada abubuwan da ba na gaskiya ba don biyan bukatu, ko kuma ka ga malami ya hau mumbari na Juma'a ko kuma majami'u, coci suna ba da dama ana cin zarafin shugabanni, ana faɗin kalamai waɗanda dukkan su ba su kawo zaman lafiya, ba su kawo haɗin kai, duk suna ƙoƙarin wargaza yankin al'umma da su kansu al'umma suna ƙara jefa. Wannan abun kunya ne daban takaici.
To za mu ji wannan a cikin shirinmu na hantsi. A nan kuma shugaban majalisar mulkin soji a Nijar ya gabatar da dokar kasafin kuɗin ƙasa ta shekarar 2025 wanda ya haura sefa biliyan 3. Daftarin kasafin kuɗin ya tanadi wasu ƙarin sabbin haraji da kuma maido da wasu haraje-harajen da aka cire a baya. Dr. Sule Abdullahi masani ne kan tattalin arziki a Nijar ɗin, ga kuma ƙarin bayani da ya yi wa Cima'ila Yusufu akan kasafin.
To wannan kasafin kuɗi wanda ya dogara ga ƙarfin ƙasa da irin halin ƙasa saboda kan mu tara hannu a ƙasashen waje, an yi shi cikin sabon yanayi na sabuwar tahiya ta zamanar da incin ƙasa da kuma kama darajar ƙasarmu. To kenan akwai abu da yawa wanda suka sha bamban da irin abin da aka sha gani can baya. Shine kwanto bisa irin abin da za a samu da ƙasashen waje na taimako ko sauransu, ko kuma ƙasashe waɗanda suke iya ba mu bashi da sauransu. To ana cikin wannan sabon yanayi kenan ba a dogara ba bisa wannan.
To kamar menene za a iya cewa wannan kasafi ya dogara da shi wajen samun kuɗaɗen da aka ambato za a kashe a shekara ta 2025?
Abin da wannan budget ya dogara bisa shi shine mafi yawan shi daga ƙasa ko kuma daga 'yan ƙasa ya kamata a samu wa'annan kuɗaɗe. To shi ya sa ma aka kawo gyaran huska bisa fanni da yawa wanda ya kamata a ce an ɗauki impôt bisa su. Akwai abu da yawa wanda aka ɗauki impôt bisa su da can ba a ɗauka. Wato kuma yanzu wa'ansu aka sabka musu da wannan saboda a haɓaka to rayuwar 'yan ƙasa.
Ko akwai wasu fanninnika da gwamnati ta ɗauki nauyi waɗanda ita ce za ta samar masu da kuɗin gudanarwa, kuma ita ina ne gwamnatin za ta samu kuɗin?
Akwai fanni da yawa wanda gwamnati ta ɗauki nauyin shi, amma yanzu fannin lakwal, fannin gidan likita, a duka irin abin da aka kawo sauƙi da aka kawo cikin wannan shekara ta wuce, kuma wannan aƙida za ta ci gaba cikin wannan shekara sabuwa da aka fara. Wa'ansu nauyi ne wanda gwamnati ya ɗaukar ma kanshi, kenan tilas sai an samu kuɗi ta wani fanni kuma inda wannan nauyin za a ɗauka shi. Wa'annan kafofin wa'anda ake ba wannan sulhun bisa ɗaukar jangali a gare su saboda muhari iri-iri, an komo bisa wannan, shi ne ake cema exoneration. Wato akwai wanda ake ba exoneration kamar wani sulhu wanda ba za su biyan kuɗi ba bisa tahiya da aikinsu, kasuwancinsu, sauransu. To sai a gani ya kamata yanzu a ce an komo bisa su tunda an ga kamar ko akwai zancen cuta cikin harkar su ko kuma abin da ya kama da irin wannan.
Kana ganin waɗannan hanyoyin kaɗai za su wadatar?
Jangalin da gwamnati ya ɗauka duk ƙarshen shekara bisa ribar su, to ita ma wannan jangalin an ƙara shi, kamar yanzu lasisi da ake badawa na zuwa neman ma'adanai na ƙasa, zinariya ce, uranium ne, petrol ne da sauransu. Don ka akwai waɗanda ƙasashen da ake ba ko kuma kamfanonin da ake ba irin wannan takardu, to kuma sai su saida ma wa'ansu ko kuma masu niyyar saidawa. To wannan saidawa da in aka yi ta, gwamnati ya ɗauki niyyar bana Sai ya ɗauki wani abu ciki, shine ake ce ma imposition sur la plus-value sur la cession.
Dr. Sale Abdullahi ke na masani kan tattalin arziki a jamhuriyar Nijar. Da haka agogo muke cewa ƙarfe 7 saura kwata a Najeriya da Nijar, 6 saura kwata agogon GMT, haka lokacin yake a London. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Kuna iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta wasu labaran da muka wallafa. To a cikin shirin an ji cewa ayarin 'yan sanda a Koriya ta Kudu.